Ni dai, kamar yadda na faɗa a jawabina, duk yadda nake rikici da kai dan kayi wata magana da nake ganin akwai su'ul adab a cikinta, ko akwai saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarara a cikinta, ba zan iya kawai saboda wannan maganar in ce kai ka zagi annabi ba. Annabi yana da daraja a gona, kuma ina ganin cewa duk musulmi in dai ba radda yayi ba ya bar musulunci, haka kawai ya fito ya zagi manzon Allah. Shi zagi in an yi shi kowa yana gane shi, ba sai ka gaya mutane ba. Ko yaro ka zaga, za ka ga ya fashe da kuka, zai je gaya babu shi ka zage shi. Ba makaranta ake zuwa sai an karantar da kai ake gane zagi ba. Wannan shine asar. Duk wani yare kuma yana da zagi, amma ka ɗau ta magana wadda sai an zauna an yi ta bayani sannan a maida ita ta zama zagi, sai kuma ka yaba ta kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anya manzon Allah yana da darajar mutunci a kamar da shi shine ta hanyar sace zaka biya buƙatar ka, ta hanyar wannan ne kake so ka biya taka buƙatar. Ya kamata a yi hankali, ya kamata a yi hankali. To ana Ibnu Taymiyya yana cewa idan malami ya iya yi bakin ƙoƙarin sa, ko da ya fada cikin ash-shar'ul mubaddal, kaga ita ce bid'a ko wani hadisin ƙarya kamar yadda muka faɗa, ko wani tafsiri maqlub, wani jirkitaccen tafsiri ya fada ciki bisa kuskure bayan ya yi iya bakin fahimtarsa, to wannan sai ya ce wa yakunu lahu min as-sawabi wal ittiba'i ma yaqulu dhalika. Sai idan abin da suke da shi na daidai, wuraren da suka yi ijtihadi suka yi daidai, da kuma inda suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam matuƙar daidai din sa ya rinjayi kuskuren sa, daidai din nashi ya zama ya rufe kuskuren sa ma har baka ganin sa. Kuskure kuskure sunansa, amma kuma saboda kuskure ɗaya ba za ka rushe hasanat 10 ba. Dan ka samu mutum da sayyi'a ɗaya ka rushe masa hasanat 10, wannan ba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين. قال الله تعالى: يقولون على ما عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها أذل ولله عزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. Kamar yadda na rubuta kan title ɗin wannan topic, gaskiyar magana na raina wa man Sani, dan ni na cire professor ma. Ina mamakin wanda suka ba shi professor ma, kuma professor ma a ilimin hadisi. Kai, abun kunya ne wannan kam. Wani irin zamiya ce wanda har wannan fa irin kiyayya da hasada da son zuciyanka da ya dandaka a zuciyarka, shi ya sa Allah yakan cire ilimin ma a tare da kai. Idan ka yi magana, jahili ma ba zai yi magana ba, ba zai yi irin wannan magana ba. Ka dubi da Allah wannan magana da ya faɗa. Yana cewa komai gabana da gabansa da mutum, saboda mutum ya yi su'ul adab ko kuma ya saba wa manzon Allah karara. Da labari ku sake ji tukunan in shigo cikin bayan.
Ni dai kamar yadda na faɗa a jawabina, duk yadda nake rikici da kai dan kayi wata magana da nake ganin akwai su'ul adab a cikinta, ko akwai saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarara a cikinta, ba zan iya kawai saboda wannan maganar in ce kai ka zagi annabi ba. Annabi yana da daraja a gona, kuma ina ganin cewa duk musulmi in dai ba radda ya bar musulunci haka kawai.
To, wannan magana dai abin tausayi ne, wannan abin tausayi ne. Na farko dai shi kwata-kwata ma bai san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma bai ma san me kwata-kwata su'ul adab ba, bai sani ba, mai san ma'anar su'ul adab ba. Kuma shi abin da ya ɗauka kawai ruga ashar shine zagi, ruga ashar shine zagi.
To yanzu da Allah, wannan a ce masa malamin professor, akramakallahu. Man Sani, Man Sani, yanzu kai kawai abin da ka ɗauka zagi a shari'a shine zagi a ɓangaren su shugaba alaihi salatu wassalam. Dala gaya min, duk munafukai da suka yi su'ul adab a janabi manzan Allah, a shari'a ne suka zabga? Ba a shari'a suka zabga ba. Ai ko yaro ya san zagi in an zage shi, ka duba misali da ya wai ko yaro an zage shi ya san zagi, zai gudu ya je gidansu ya ce wani ya zage shi. Da Allah ka duba comparing, mukarana da yake yi tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gama garin mutane. Sannan kuma daga ƙarshe yake cewa bai kamata ba a ce ko da mutum ya yi su'ul adab ya shafe masa hasanansa gaba ɗaya. Wallahi sai na raina masa gaba ɗaya, ya zama kunkun ashana a fannin ilimi. Wallahi tallahi, Man Sani, an ji kunya. Ai su'ul adab din da ka raina nan ita ce yake rushe mutum gaba ɗaya. Shi yasa na ɗauko na karanto maka ayan nan na Suratul Munafiki. Humul lazina yaquluna la tunfiqu ala ma inda rasulillahi hatta yanfaddu. Wannan shine abin da suka faɗa. Ba a shari'a suka zabga ba, ba ashar suka zabga ba, ba ashar suka zabga ba. Wani irin Man Sani, wani irin, a ina ka karanci hadisai ne? Ni kan wanda baka san martaban manzon Allah ba, baka san ma ma'anar su'ul adab ba. Da Allah, daga Bakar Hannasi, duk waɗanda aka lissafa su sunan munafukai, me suka yi wa manzon Allah? Ga dai wannan ra'asul munafikin din, ga abin da ya faɗa. Kuma a ina ya faɗa? A filin yaki. Karshe dai Allah ya sine masa albarka, hatta manzon Allah ya cire rigan jikinsa abai wa Abdullahi ibn Salul. Manzon Allah ya je ya sallace shi, manzon Allah ya raka shi zuwa kabari, duk bai amfane shi ba, duk bai amfane shi ba, saboda wannan su'ul adab da yayi wa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallansa, azumi, dukka kana cewa wai mutum yayi saboda su'ul adab ƙwaya ɗaya bai kamata ya goge hasa. A to me ya faru da su? Kana tsammani shi Abdullahi ibn Salul ridda yayi? Ridda yayi? Ko a shari'a ya zabga? Akan ɗiban ruwa ne fa wannan duk kisan ba karanta shi ba. Akan ɗiban ruwa ne a rijiya fa yayi subulɗa baki ya faɗi wayannan maganganu. Ya ce la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna minha a'azzu minha al-azal. Allah ya ce walillahi izzatu wali rasulihi walil mu'minina walakin al munafiqina la ya'lamuna. Ba ashar ya zabga ba, dan Salula, ba ashar ya zabga ba. Wannan su'ul adab din da yayi wa janabin manzon Allah, duk ibadarsa gaba ɗaya Allah ya shafe shi. Karshe ma abin da Allah ya ce masa, in tastaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. In za ku nema musu gafara ko ba za ku nema musu, in tastaghfir lahum aw in tastaghfir lahum 70 marratan, inda za ka nema masa gafara so 70, Allah ya ce ba zan gafarta masa ba. An Sani, a koma makaranta. Wannan professor da aka baka, wallahi tallahi bai kamace ka ba, bai dace ba. A je a canja. Man Sani, ba kai karatu ba, ba kai karatu ba. Wannan shine gaskiyar magana, wannan shine gaskiyar magana. Ba a shari'a Ibnu Abdullahi dan Salul yayi ba. Wannan su'ul adab da ka raina a janabin manzon Allah, shi ya furta. Allah ya yi deleting din ibadansa kaf gaba ɗaya. Ka duba dai girman jihadi, a filin jihadi ya furta wannan magana, amma na ina aka shafe jihadinsa. Ka duba girman jihadi. To saboda haka duk abin da ake magana, in ana magana a janabin manzon Allah, sai a hankalta, sai a hankalta, saboda a san wani irin magana ne Za a furta a janabin manzon Allah. To mu dawo yanzu wannan ɗan uwanku wanda shine ainihin kakanku a shari'a ya zabga, ina nufin Zulkhuwaisira. Su'ul adab yayi a janabi manzon Allah, su'ul adab yayi a janabi manzon Allah, amma Allah ya kore masa, Allah ya kore masa dukkanin ibadun da yayi. Ba shi ma dai ƙarshe an dawo ne. An dawo ne daga yaki. Manzo Allah sallallahu Allah ya ɗauki ya baiwa wannan mai yawa, ya baiwa wannan kaɗan, sai ya ga cewa zuciyarsa ya dasa masa har yana tuhumar manzon Allah shugaban halitta da rashin adalci. Kalman da ya faɗa, kar ka kara kar ka rage, cewa ya yi, ya tashi ya saya a gaban manzon Allah ya ce idil. Shine hukuncin su'ul adab a janabi Muhammadu Rasulullahi. A azinni an adriba unukahu, ba ni izini ya Rasulullahi in ɗebe masa kansa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da'ahu, ka rabu da shi, fa inna lahu ashabu. Ku kuma a nuna wa duniya ishara kafin ku zo ku, duk wanda zai halaka mai ya halaka ala basiratin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da'ahu fa inna lahu ashabun. Wannan fa yana da sa abokanai almajirai da za su bayyana a ƙarshen duniya. A wani hadisin, ka bar shi, a soson wannan mutum akwai waɗanda za su bayyana. Shi yasa na ce kakanku na farko. Zala ce da'ahu fa inna lahu ashabu. To ya Rasulullah, idan suka zo ya za mu yi mu gane su? Idan suka bayyana ya za mu yi mu gane su? Yaya siffofinsu? Yaya siffofinsu? Sai manzala ya fara gaya mana siffofinku tun kafin ku zo. Wannan hadisi Bukhari, Muslim, Nisa'i, Tirmizi, Abu Dawud da Ibnu Majah duk sun ruwaici wannan hadisi. Imamu Ahmad cikin Muwatta ya ruwaici wannan hadisi. Imamu Ahmad cikin Musnad nashi ya ruwaici wannan hadisi. Ne zaka iya ka ce ma ya kai musayin mutawatiri, saboda mafi yawan malaman hadisi sun ruwaici wannan hadisi. A ruwayan Aliyu ibn Abu Talib radiyallahu ta'ala anhu yake cewa hudasa'ul asnam, siffofinsu yara ne, mafi yawan su yara ne suka fi yawa. Kuma manzo Allah ya sake cewa sufaha'ul ahlam, yake wawaye ne, wawaye ne. Kaga yanzu inda ba da ba wawanci ba, ya za a yi mutum ya yi su'ul adab a janabin manzon Allah wai saboda murkuɗe zance, saboda yau kaga naku yayi su'ul adab, sai ya ce ni dai wallahi, ni dai in mutum ba yayi ridda ba, wallahi ni ba zan ce ya zagi manzon Allah ba. Amma fa ya saboda rashin imani, lokacin da fa kalaman da Abdul Jabbar ya zagi kuka ce. To in haka ne, me yasa aka yi wa Abdul Jabbar hukunci? Ku dubi wawan shi yasa Allah ya ce musu, manzo ya kira su sufaha'ul ahlam, wawaye ne, wawaye ne. Sai su yi abin akan wani, in a nasu ne sai su zo suna wasu maganganu ta wautanci. To in banda wawa, ya za ka faɗi haka? Wannan kalma ai wautanci ne. Kaga yanzu maganan da ka faɗa kabo da kabo, in dai mu ka tabbata musulmi ba zai zagi manzon Allah ba, kuma dan yayi su'ul adab, yana da hasana yafi 10. Hasanan Abdul Jabbar yafi hasanan Lawan Triumph. Hasanan Abdullahi dan Salul ya fi hasanan Abdul Jabbar da Lawan Triumph, saboda sun yi sallah tare da manzo Allah, sun yi har yaki jihadi, jihadi kuma tare da manzo.
To kaga wannan shasa sai na Ali a riwayansa ya ce huda sa'ul asna sufaha'ul ahlam. Kaga yanzu wannan duk maganganu da ka faɗan baka iya kayi wa Abdul Jabbar adalci ba a wancan lokacin. Baka ce a'a, musulmi bai zai zagi manzon Allah ba, kuma dan yayi su'ul adab ba zai goge hasanansa ba. Kana daga cikin gaba gaba da kuka ce Abdul Jabbar ya zagi manzon. Kaga to ina adala a wajen nan? Shasa ya ce manzo Allah ya ce suhahul a'lam. A wasu ruwayoyin manzo Allah cewa yayi ya haqiru ahadukum ma salatihim ma salatu, ɗayan ku zai raina sallan su idan ya ga suna sallah. Zai raina sallan su idan ya ga suna sallah. Idan aka ga sallar ku, to kowa zai iya raina sallan iyayensa da kakanninsa. Shine ma'ana ya hakiru ahadukum salatahum ma salatihim wa siyamihim ma siyami. Idan kaga suna azumi, za ku raina azuminku. Idan kaga suna karatun Alkur'ani, za ka raina karatun Kur'anin ku na iyaye da kakanni. Ka duba da yanzu wani duk siffofin shekara 1000 da ya wuce manzan Allah yake magana a kanku. Gashi nan siffa dalla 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 dalla. Wa qira'atuhum ma qira'atihim yaquluna min qawli khairil bari'a. Zaka ji mu sai sunna, abin da ya tabbata a sunnan manzan Allah, mu sai maganganun shugaban halitta, mu kaza kaza kaza. Za su dinga dangana kansu ga shugaban halitta Muhammadu Rasulullah. Yaquluna min qawli khairil bariya. Amma manzo Allah daga ƙarshe ya ce to ku saurara, kar ku yaudaru da kyan sallansu, kar ku yaudaru da kyan karatun Kur'aninsu. Manzo Allah ya ce kar ku yaudaru da kyan azuminsu, kar ku yaudaru da kala Allahu kala Rasulullahi nasu, in ji manzon Allah. Manzo Allah cewa ya yamurkuna min addini, suna fita daga addini, kamar yamurku sahawa anir ramiya, kamar yadda kibiya tana fita daga kibiyanta, sun la ya'uduna, kuma in suka fita ba sa dawowa, in suka fita ba sa dawowa, in ji manzon Allah. Saboda haka duk mutumin da ya shiga izala, ku saurara ku gani, billahi lazi a cikin kashi 1000 ba kashi 10 da suke dawowa. Duk wanda ya shiga salafiya, ai inda za ku gane yanzu rigima da ake tsakanin manzon Allah ne fa da Lawan Triumph, amma suka zabi Lawan Triumph suka bar manzon Allah. Rigiman da aka yi kwanakin baya akan Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi ne, suka zabi Idris Abdul Aziz Dushen suka bar manzon Allah. Amma duk mu a wayannan janabin a an ɗarikar Tijaniya akwai wanda suka yi su'ul adab, mu da kanmu muka kama muka dankawa hukuma. Abdul Jabbar ɗan ɗarika ne, mu muka saya muka yake shi. Amma yanzu ka duba su, sun saki manzon Allah, sun bar manzon Allah, suna goyon bayan wasu kattin banza da wafi wanda ba za su amfane su ba. Kuma suna ganin ishara a nan duniya wulakanci da suke samu da mutuwan wulakanci da Allah ya yi musu. To saboda haka sai manzon Allah yake cewa yamurkuna min addini kama yamurku sawa anir ramiya. Karshe dai manzon Allah cewa yayi la in adraktuhum la aqtulannahum qatla adi, da na riske su kisan adawa zan yi musu. Me za a yi da irin su na mutane? Yanzu ka auna kalman i'idil da kalman halaka da ya raba wa manzon Allah. Ka auna kalman i'idil da kalman tumakai da kafirai. Shi ya ɗauka a shari'a shine zagi. To yanzu wani a ce masa malamin hadisi, yanzu wayannan duk su'ul adab da daga Qur'ani da aka yi irin su hammazin masha'in bi min manna'in lil khairi mu'tadin asim utulin ba da zalika a shari'a suka zabga. Har da kana cewa shi zagi ko da yaro aka zage shi ba zai kuka ya gudu. Shi fa ya ɗauka su a janabin manzon Allah a shari'a shine zagi. Dalla wannan a ce masa professor yanzu, haba man sani, dalla a koma makaranta. Waɗanda suka tashi a gaban manzon Allah, yadda Bukhari ya ruwaito hadisi, wani ya tashi tambayar manzon Allah ya yi fa, ya ce aina abi? Manzon Allah ya ce masa abuka finnar. Shi ɗayan ya tashi ya ce man abi, waye babansa? Manzon Allah ya ce abuka Huzafata.
Sayyidina Umaru ya tashi. Manzo Allah ya ce duk abin da kuke so ku tambaye ni a wannan zaman nawa, ina ganin wuta, ina ganin aljanna. Da aka ga ran manzan Allah ya ɓaci, za a shafe duniyan fa a ranan. Sayyidina Umaru ya zo ya tashi, ya zo ya durkusa a gaban manzan Allah. Fabarraka ala rukubataihi. Fabarraka ala rukubataihi. Manzan Allah ya zo, sai na Umaru ya zo ya durkusa a gaban manzan Allah da gwiwoyinsa biyu. Faqala radina billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabi. Malam, ka je karanta a shafa mana. In dai za a ce botul na manzan Allah, botul na manzan Allah, idan mutum ya ce ya yi datti, malamai su ce a kashe shi saboda botul na manzan Allah. Ka ce kaga man Sani, ina professor ana a man Sani, kai ba professor ba ne. Da Allah ka koma makaranta. Ina na raina wa ma wanda suka baka professor din, su ma wallahi na raina musu. Allah malam, mu sake sauraron maganan mutumin nan. Ba maganan ilimi kwata-kwata a ciki. Ba maganan ilimi, maganan ilimi magana ce zunzurutun ta jahilci.
Ni dai kamar yadda na faɗa a jawabina, duk yadda nake rikici da kai dan kayi wata magana da nake ganin akwai su'ul adab a cikinta ko akwai saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarara a cikinta, ba zan iya kawai saboda wannan maganar in ce kai ka zagi annabi ba. Annabi yana da daraja a gona, kuma ina ganin cewa duk musulmi in dai ba radda yayi ba ya bar musulunci, haka kawai ya fito ya zagi manzon Allah. Shi zagi in an yi shi kowa yana gane shi, ba sai ka gaya mutane ba. Ko yaro ka zaga za ka ga ya fashe da kuka, zai je gaya babu shi ka zage shi. Ba makaranta ake zuwa sai an karantar da kai ake gane zagi ba. Wannan shine asar. Duk wani yare kuma yana da zagi. Amma ka ɗau ta magana wadda sai an zauna an yi ta bayani sannan a maida ita ta zama zagi, sai kuma ka yaba ta kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anya manzon Allah yana da mutunci a kamar da shi shine ta hanyar sace zaka biya buƙatar ka, ta hanyar wannan ne kake so ka biya taka buƙatar. Ya kamata a yi hankali, ya kamata a yi hankali. To ana Ibn Taymiyyah yana cewa idan malami ya iya yi bakin ƙoƙarin sa, ko da ya fada cikin ash-shar'ul mubaddal, kaga ita ce bid'a ko wani hadisin ƙarya kamar yadda muka faɗa, ko wani tafsiri maqlub, wani jirkitaccen tafsiri ya fada ciki bisa kuskure bayan ya yi iya bakin fahimtarsa, to wannan sai ya ce wa yakunu lahu min as-sawabi wal ittiba'i ma yakunu zalika. Sai idan abin da suke da shi na daidai, wuraren da suka yi ijtihadi suka yi daidai, da kuma inda suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam matuƙar daidai ɗinsa ya rinjayi kuskurensa, daidai ɗin nashi ya zama ya rufe kuskurensa ma har baka ganin sa. Kuskure kuskure sunansa, amma kuma saboda kuskure irin zaka rushe hasanat 10 ba. Dan ka samu mutum da sayyi'a ɗaya ka rushe masa hasanat 10, wannan ba adalci ba ne.
Kun ga neman Sani a tafsiri ya faɗi, a ilimin hadisi ya faɗi. To da Allah ya zace masa professor. Eh? Sha sa yanzu na kawo maka labarin Zulkhuwaisira, iya kalman da ya faɗa, kuma ba dan martabar shugaban halitta ba da kimarsa da wannan su'ul adab din da kai baka san matsayin ma'anan su'ul adab ba. Abinda Zulkhuwaisira da yau zai gaya maka bai yi laifi ba. Yanzu ai ina gaya maka ba kai ba adali ba ne, ba ka da adalci. Kaga ba abin da zai sa, saboda kai nake magana, ba ka da adalci man Sani. Saboda yanzu maganan da ka faɗa ɗin nan kawai, yanzu maganan da ka faɗa ɗin nan, maganan da yanzu ka faɗa ɗin nan, kaga babu adala a cikinsa. Saboda me? Lokacin Abdul Jabbar ba haka ka faɗa ba. So wannan shine ake aunawa. Abinda ake aunawa, shin magana in ya fita akan wa za ka yi? Akan manzon Allah. To auna ta magana, ka san me za ka faɗa, saboda gurin ba gurin wargi ba ne. Amma yanzu zan iya in gaya shugaban kasa ya yi adalci, zan iya in gaya gwamna ya yi adalci, duk duniyan nan kowaye zan iya in ce don Allah ku yi adalci. Amma Wa ya gaya wa magana cewa ya i'idil? Wa ya gaya wa manzan Allah? Manzan Allah ya fi ƙarfin haka. To wannan shine ba ku san kiman manzan Allah ba da muke faɗa da shi. Manzan Allah ba a shari'a ba ne tukunna za a san cewa a wannan mutum ya yi zagi, ba shi ba ne. A'a, me ka faɗa na su'ul adab? Ka fahimci zancen Malam Sani, eh? Yanzu a wannan maganan da aka faɗa, in kai aka gayawa, ba zai zo a cikin nassin Qur'ani ba. Humul lazina yaquluna la tunfiqu ala ma inda rasulillahi hatta yanfadu. Daga yau su ne masu cewa kada ku ciyar da ma'aiki da jama'arsa hatta abin da yake hannunsu din ya kare. Yanzu ina bunan ce to daga yau mutanen Kano kowa ya hana wa man Sani abinci, shi da zuriyarsa gaba ɗaya, kar su samu yunwa ya kashe su har su fita su bar mana Kano. In bakin haure ne daga Nijar suka zo, saboda haka a hana su abinci. Ba abin da zai same ni, wallahi tallahi ba abin da zai same ni. Kai sai ce ya kuluna la in raja'ana ila al, daga yau ma mu mutanen Kanawa to mu yi meeting mu kori man Sani, shi da kaninsa Sani wane ne something, dukka mutanen Niger ne, su koma Niger ɗinsu. Sun zo suna neman suna nema su mamaye Kano. Sun zo suna so su danna mutanen da ainihi su ne magarinsu a Kano ɗin, su da baki da suka zo suna neman haura su zama kaza. Ba abin da zai same ni. To wannan kaga kai ne shine dakikanci din, baka san meye ma'anan tafsiri ba. Kawai ka sa littafi a gaba kana karatu, baka san meye hadisi ba, ka sa gaba har aka je aka baka professor. A magana a janibin wa ake magana? Wannan maganan da shi Abdullahi dan Salula ya faɗa a nassin Qur'ani, har Allah ya kawo shi, humul ladzina yakuna la tunfiqu alama inda rasulullah hatta yanfadu. Allah ya ce walillahi hazainu samawati wal taskan samai da kasai fa na Allah ne, amma walakinal munafiqina la yafqahuna. Kuna gorantawa manzo Allah abinci. Wannan fa maganganun fa shi ne Abdullahi ibn Salul ya faɗa, ba a shari'a ya zabgawa manzon Allah ba. A wannan dalilin Allah ya ce wa manzon Allah, ko da za ka yi masa nema masa gafara, ko da za ka yi masa gafara so 70, ni Allah ba zan gafarta masa ba. A wannan dalilin kalamai guda biyu nan, abin da zai sake sa ka gane girman manzon Allah har yanzu. Manzon Allah sallallahu alaihi rahmatin nabiyyu taubati. Duk da hakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗansa Abdullahi ya zo ce babansa ba yana gara-gara, yana neman a yi masa alfarma. Ya ce wace alfarma? Alfarma guda uku. Ya ce mecece? Manzo Abdullahi ɗan Salula ya ce ya Rasulullahi, idan babana ya rasu ina so ka cire rigan jikinka a je a yi masa lakafani. Ya ce za a yi maka. To in muka gama shirya shi, ya Rasulullahi, ina so ka zo ka sallace shi. Ya ce zan yi masa. Idan aka gama sallatarsa kuma ka raka shi makabartansa. Manzo ya ce duk zan yi maka. Na biyu rahmatin na biyu taubati. Da ya mutu ya ce Rasulullah ya mutu, ya shiga ya cire rigan jikinsa, ya zo abu ya baya ɗansa Abdullahi. Aka je aka yi masa wanka, aka sa masa rigar manzon Allah. Ya sake dawo ya ce Rasulullahi mun gama shirya shi. Ya tashi zai je ya sallaca shi, sai na Umar ya tashi ya tare gaban manzo Allah ya ce ya Rasulullahi, yanzu wanda Allah ya ce in tastaghfir lahum am la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir la Allah, zaka wannan mutum zaka je ka sallace shi ya Rasulullahi? Yace to in naje na yi masa 72 in Allah zai gafarta masa, ni zan je in yi masa. Manzo Allah ya tafi ya je ya sallace shi, ya raka gawansa. Ba a yi nisa ba sai ga ayoyi rututu. Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala kabrihi wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Kar ka sake sallatar ɗaya daga cikin su in suka mutu. Wala taqum ala kabri, kada ka je ka sake sayawa akan kabarin su. Ba a shari'a ya zabga ba malam, a koma malam a dubi tafsiri akramakallah. Ba a shari'a ya zabga ba, iya abin da ya faɗa gashi nan. Humul yaquluna la tunfiqu ala ma inda rasulullahi hatta yanfa walillahi khaza'inu samawati wal ardi walakinna al munafiqina la yafqahun. Yaquluna la in raja'na ila al madinati la yukhrijanna al a'azza minha al azal. Allah ya ce walillahi izzatu Wa lirasulihi wa lil mu'minina walakin al munafiqina la ya'lamun. Abin da ya faru kenan. Yanzu muka kawo kissar kakanku Zulhuwaisara, kalman i'idil ne ya fita daga bakinsa, ba a shari'a ya zabka ba. Kuma abin tambaya da wautanci, to shi ya sa me yasa baka yi wa Abdul Jabbar uzuri ba a irin wannan marhala? Ka ce in ba mutum ridda yayi ba, kai ba za ka ce ya zagi manzo Allah ba. Abdul Jabbar ridda yayi? Kaga shi yasa Allah ya kira ku, manzo Allah ya kira ku da sufaha'ul ahlam. Saboda haka ni dai na rainawa iliminka, na rainawa maka akan cewa a ce kai haka. Kwanakin baya ka fito ka ce mutum in yayi sabo gidan sabo dal, wai in ya je aka karanta masa Alkur'ani ya saba wa Allah. Haka fa maganganunka suke fa. Ka dubi maganganunka na kwanan fiye ba, irin maganganun da ka faɗa akan kare a shi ɗan tramol ɗin, kafin ka zo ka sake maimaita wannan magana. Amma ka duba Alkasim Fotoro, ni dai ina jinjina masa a wannan ɓangare, saboda mu Allah muna ƙoƙarin kamantawa wannan ayoyi guda biyu nan. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa fa iza qultum fa'dilu. Muna kaga dai ba ma tare da shi, amma a wannan magana na jinjinawa Kasim Fotoro, ya ce yayi kuskure, ba yadda za a yi sunan manzan Allah ya gitta ka zo ka kawo maganan dabbobi, tumakai da kafirai. Wannan fa shi ya gagare ka fa man Sani. Ya za a yi da me amfanin iliminka? Iliminka da ilimin shaidan duk ɗaya ne wallahi tallahi. Shi shaidan ma ai raina manzan Allah ya yi. Wannan shine. Saboda haka daga ƙarshen wa musulmi, wallahi azimu, Allah yana tonawa wayannan asirai. Mutane suna wanda Allah zai gane da shi zai gane. Shi yasa maganan DBT gwamna ma ai ya gane su munafukai ne, shi yasa ya furta wannan magana. Ya ce to haka ne, to siyasa ya shiga ciki. Saboda yanzu ma abin da yake faruwa shi yake haskawa cewa a gane cewa ashe a wancan lokacin siyasa aka yi, ba dan Allah aka yi ba. Amma yanzu da naku yayi din da kun goyi baya, lalle ya ci mutuncin manzon Allah, to lalle wancan ba siyasa ba ne. Wannan shine ma'anan da ni na fahimta akan maganganun mataimakin gwamnan Kano. Alhamdulillah, ashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu an la ilaha illallah, nashhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma salli ala Muhammadin abdika nabiyyika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil